Assalamu alaikum masu kallon da sauraron, barkanmu da sake kasancewa wannan gidan na Habib 24 TV, inda insha Allahu kamar yadda muka kasance muna kawo muku shirye-shirye wanda suke ƙayatar da ku da ilmantar da ku wani lokacin da ban dariya, inda insha Allahu yau mun kawo muku wannan littafin mai suna Basic English. Basic English. Wato abin da ake nufi da Basic English shine kamar Turanci na yau da kullum, kamar wanda ya zama wajibi ne a amfane shi kuma a tasirance shi, inda insha Allah in kuka bi mu a littafin nan sau da ƙafa za ku fahimci abubuwa da dama na daga matsalolinku na Turanci. Za ku ga littafi na ɗaya ne, inda insha Allahu ya ƙunshi abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da ya ƙunsa shine ga shi nan, wannan shi ake nufi da preference. Ya ce this book is excellent companion of primary people who wish to improve their English. Aka ce wannan ya yi matuƙar dacewa da waɗanda suke so su koyi Turanci domin su gyara kurakuransu, domin su bunƙasa nahawun Turancinsu da abubuwan da suka shafi masu matuƙar ƙayatarwa har da ma na ban dariya, inda essential point da kuma wasu ƙa'idoji na musamman masu matuƙar amfani na nahawun Turanci. Akwai gabatarwa a cikinsa, da akwai simple clear language, akwai Turanci cikin sauƙi to help the people, wanda zai amfani ɗalibai collect effectively na abun da yake da a gare su, misali exercise, wani aiki da aka ba su a gida wanda ya haɗa da ɓangarori da dama. To put simply, the book is useful people who are preparing for an English language haven't called. Ga inda ba tare da ɓata lokaci ba, ga abubuwan da ya ƙunsa. Shine ake nufi da noun. Wato in aka ce noun, suna. Abin da ake nufi da suna da Turanci wanda ya haɗa gida, mutum, mota, sannan pronoun wakilin suna, sai adjective, aikatau ko kuma siffatau, da article, da abin da ake nufi da cewa wanda ake nuni da verbs aiki, da adverb, da aikatau, preposition, da dai abubuwan da muka shiga Turanci ga su nan: conjunction, word, WH word and question and answer, da kuma yanda za ka haɗa kalma ka tashe ta da Turanci, da kuma yanda ake ka ganar da kai meye capital letter, da kuma ƙa'idoji na rubutu. Kamar za ku ga wani ɗan ɗigo kit haka ko kuma underscore, shine punctuation, da kuma pronunciation, yanda za ka yi magana da Turanci. Sannan animal and movement, sannan kuma da dabbobi da yanda suke motsi, duk zai koya muku. Sannan part of body, da kuma sassan jiki, ya ake kiransu da Turanci. Da occupation and place of work, occupation sana'o'i da kuma wajejen da ake aiki, duk zai koyar da ku. Sannan clothes kaya, lokaci, direction and location, zai nuna maka waje da kuma ainihin inda wajen yake. Duka ga su nan sunan chaptocin. Sannan revision, a abin da aka yi don aiki. Sannan language game. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je inda za mu fara da noun. Inda aka ce noun are name of all of us have name. Aka ce suna, gaba ɗayanmu muna da sunaye. Aka ce we have names like Asabe. Ce muna da suna kamar Asabe, Adamu, Tayo, Yetunde and many others. Da kuma sunan Yetunde da kuma sunaye da yawa. Ya ce even of our pet dog, ko da waƙoƙinmu da kuma karnuka da maguna suna da sunaye, have names. Ya ce our pet may have name like Agu, Ade or Bayo. Aka ce irin pet ɗinmu suna da sunaye kamar misali Agu and pet and Bayo or Bayo. Aka ce the many different type of object. Sannan suna da ire-iren mabambantan aiki ko kuma yanda ake Yin amfani da su, that we see around in daily, wanda muke iya gani yau da gobe a rayuwar da muke, also have name. Ya ce shi ma hakan yana sawa ka gane ko kuma a bambance musu suna. Sai ce for example, table, dog, shoes and bags. Aka ce misali kamar teburi, kare da kuma takalma and da kuma jakunkuna. Aka ce how about the word Africa? Aka ce to ta yaya shi muke iya yin amfani da kamar in aka ce Afirka, wato nahiyar mu ta Afirka, and Nigeria, da kuma Najeriya, are the noun. Ita ma duka dai tana cikin suna, tun da gari ne shi ma dole yana da suna. Aka ce of course they are Africa. Aka ce haƙiƙa Afirka ma ita ma tana cikin suna. Aka ce the name of continent, sunan wata nahiya ce a ƙasashen a nahiyoyin duniya. Nigeria is the name of our country. Ita kuma Najeriya sunan ƙasanmu ce wacce muke rayuwa a cikinta. Is the name of our country. Ya ce sunan ƙasanmu ce. Sai aka kawo misalin abubuwan da suke noun. Table wato table, dog wato kare, shoes takalma, orange lemo, bag jaka, boy yaro, sai kuma cat mage, sai kuma flower wato flower, sai girl yarinya. Shi ne aka ce noun. Shi dai wannan sunan noun, sunan noun are name of anything. Aka ce suna ne da ya ƙunshi komai da komai. Animal, people, etc. Dabbobi da kuma mutane da sauran abubuwa. Aka ce remember all the name of things, people, animal, country, continent in the world are noun. Can you think of some example? Aka ce ka tuna duka wannan sunayen abubuwan da na mutum da na mutanen da na dabbobi da na kuma ƙasashe da na wasu nahiyoyi, shine continent, in the world, wanda suke a cikin duniya, dukansu suna cikin sunaye, wato suna cikin noun. Aka ce can you think of some example? Za ka iya tuna wasu daga cikin sunaye? Shine aka kawo misali da wannan. Da misali na farko aka ce what is that? What is that? Wannan kenan. Menene wannan? Misali na farko kenan. It is an eraser. Wannan ita ake kira da eraser, abar gogewa. Kamar farin allo ko kuma za ka yi rubutu da pencil a cikin littafinka, to akwai wata aba da ake kira eraser wadda za ka iya gogewa, to wannan ita ce. Aka ce sai aka ce eraser is the name of thing. Ita eraser, abar gogewar, ita ma sunan abu ce. What is that? Menene wannan? It is an eraser. Ita ake kira da eraser. Eraser is the name of thing. Eraser sunan wata aba ce wacce ake gogewa. Sai misali na biyu, what is that? Menene wannan? Sai aka ce that is spider. Wannan shi ake kira da gizo-gizo. That is spider. Wannan shi ake kira da gizo-gizo. Spider is the name of insect. Shi kuma gizo-gizo sunan ƙwaro ne. Spider is the name of insect. Shi kuma gizo-gizo sunan ƙwaro ne. Sai na biyu, what is this? Menene wannan? This is a tree. Wannan bishiya ce. Tree is a noun. Tree suna ne. Tree is a noun. Tree suna ne. Tree bishiya ce. Sai misali na huɗu, who is that? Wane ne wancan? Who is that? Wane wancan? That is Mr. Tinubu. Wannan ita ce Malama Tinubu.
Wannan ita ce Malama Tinubu. Ga Mrs. Tinubu is a noun. Mrs. Tinubu suna ne. Mrs. Tinubu sunanta ne. Mrs. Tinubu suna ne. Sai aka ce, "Can you find the noun in the paragraph below?" Ya ce za ka iya fitar da abin da yake suna ta cikin abubuwan da za mu kawo a gaba. Sai aka ce, "There is a glass on the table." Akwai glass a kan tebur. There is some milk in the glass. Akwai madara a cikin kofin nan na gilashi. Mrs. Tinubu is going to drink the milk. Malama Tinubu za ta je ta sha ita wannan madara. She add some sugar to the milk and stir with a spoon. Ya ce za ta kuma daɗa wani ɗan sukari kaɗan ga a cikin a cokali ga a cikin wannan madaras. Sai aka ce, "Let's check your answer to see if you found all the noun in the short paragraph." Aka ce bara mu je mu bincika ansoshin naku domin mu fitar da su a cikin abin da zai zo a gaba, paragraph, sakin layi na gaba. Shi ne da aka ce there are, su ne waɗannan. Glass is a name, tables, milk, sugar, spoon and of course. Waɗannan su ne abubuwan da suka zama noun a cikin abin da muka tattauna a kai. Mr. Adamu, Mrs. Adamu, did you get all of them? To kai Mr. Adamu, duk ka fahimci abin da ake da nufi a kai? To wannan shi ne na daga misalin noun da insha Allahu sannu a hankali za mu zo muku da shi. In kun fahimta duka waɗannan abubuwan, eraser, spider, tree and a girl is a noun. To wannan shi ne dai inda insha Allahu a darasi na gaba za mu zo muku da su. Kada dai ku manta, wannan shi ne darasin da ya kasance na noun. Da insha Allahu a na gaba za mu tashi a plural and singular noun. In aka ce plural, sunayen abubuwa da yawa, sannan kuma singular shine na sunayen abu guda ɗaya, sai plural abu da yawa, inda za a bambance daga haka a darasinmu na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da gidan nan na Habib 24, inda insha Allahu in mun yi sabon shiri zai isa gare ku. Muna godiya sosai.